Uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan lokaci, a cikin wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan shiri namu mai albarka na ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shiri na huɗu a cikin jeren giyar wannan shiri namu mai albarka na ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ni Abdulbasit Ibrahim nake gabatar mana a wannan tasha tamu mai albarka ta ACIT TV, wato Algebra Center of Information Technology. Kamar yadda muka sani, a shiri da ya gabata mun koro bayanai da dama akan abubuwan da suka kamata a yi a ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki muka tsaya a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wato wane ne zai yi ceto a ranar tashin alƙiyama? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne zai iya yin ceto ranar tashin alƙiyama face sai da izini na shi Allah subhanahu wa ta'ala, wato sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, wanda muka sani cewa muka gabatar da bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nemi ranar tashin alkiyama, zai nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dama da ya ceci al'umma, wanda wannan aya ta zo, aya ce mai lamba 255 a sura ta biyu a jeren giyar surorin Alkur'ani, wato Suratul Baqara. Don haka za mu ɗora a cikin shirin. Amma al'amarin mutuwa wani abu ne na musamman wanda ya bambanta da al'amuran mutane da ke raye. Haka kuma bai yi kama da rayuwar ranar hisabi ba bayan an busa ma kowane bil'adama rai. Dalilin hakan kuwa shine babu wani mamacin da ke iya aikata wani abu bayan rayuwar shi, kuma zai taƙaita ne daga abin da ya aikata a lokacin rayuwar shi, sai dai kawai keɓaɓɓun muhimmin ayyuka da Allah mabuwayi sarki ya yarda da su. Idan muka duba a nan, za mu gane cewa neman ceto daga wani mamaci baya cikin irin waɗannan keɓaɓɓun muhimman ayyuka. Don haka ba za a taɓa sa su a cikin tsarin waɗannan ayyuka ba. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye a cikin rayuwar barzahu, wanda a fahimce wadda a fahimce ta fi rayuwar shahidai. To amma duk da haka wannan rayuwa ta bambanta da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin rayuwar shi da kuma rayuwar shi a gobe ƙiyama, kuma ba wanda ya san yanayin irin wannan rayuwa sai Allah kaɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a duk lokacin da wani ya yi sallama zuwa gare ni, Allah zai mayar mani da ruhina har sai na karɓa masa. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A cikin wannan hadisin za a ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya raye, kuma ruhinsa baya tare da shi da gangar jikinsa. Akan dawo masa da ruhin ne a duk lokacin da aka yi sallama zuwa gare shi, kuma tabbacin mutuwarsa na ƙunshe a cikin Alƙur'ani da sunna. Wato tabbacin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙunshe a cikin Alƙur'ani da sunna, kuma dukkanin masana ilimin umma sun yarda da hakan. Wato Dukkanin masana ilimin al'umma, wato ulama, sun yarda da cewa da hakan da aka bayyana haka yake. Amma kuma mutuwa ba ta saɓa ma rayuwa da yake a barzahu ba, kamar yadda al'amarin yake ga shahidai. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. Aya mai lamba 169 a Sura ta 3, wato Surati Ali Imrana. Da yake wannan al'amari mai muhimmanci ne kuma mai rikitarwa, wanda wasu suka laɓe gare shi suna gayyatar wasu zuwa ga shirka da bautar kaburbura bayan Allah. Mun yi cikakken bayani kansa. Muna fatan Allah ya tsare mu daga duk wani abin da ya saɓa ma shari'a. Amin ya Rabb. Game da mutanen muryoyinsu kusa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma tsaya lokaci mai tsawo a wurin, wannan abun da suke yi haramtacce ne, saboda Allah ya ce kar su ɗaga murya sama ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙari kan hakan, ya kuma umarce su da kar su yi magana da sauti mai ƙarfi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suke yi da junansu. A maimakon haka, Allah ya umarce su da su yi magana da shi a cikin sauti mai taushi. Allah na cewa: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهر له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Tsayuwa mai tsawo a wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai jawo cinkoso da surutu kusa ga kabarin nashi, kuma waɗannan abubuwa sun saɓa ma umarnin ayoyin Alƙur'ani da suka gabata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai daraja ga musulmi a lokacin rayuwar shi da kuma bayan rayuwar shi. Don haka aikata waɗannan abubuwa ya saɓa ma shari'a. Haka kuma waɗanda ke fuskantar kabarinsa tare da ɗaga hannuwansu sama da yin addu'a, wannan ya saɓa ma sunnar mutanen kirki, magadan sahabban manzon Allah da mabiyansu. Yin hakan ma bid'a ne. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi riƙo ga hanyata, kuma bayan rayuwata ku yi riƙo ga hanyar sahabbaina, ku kasance ta, ku kusance ta, kuma ku cije ta gam da turaman haƙorinku, kuma ku guji ƙirƙirar abubuwa, don kuwa duk abin da aka ƙirƙira bid'a ne mai ɓatarwa. Abu Dawuda da Nisa'i ne suka rawaito shi a matsayin hadisi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ƙirƙiro wani abu a cikin al'amarinmu wanda baya ciki tun asali, ba za mu karɓe shi ba. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. A cikin wata riwaya ta Muslim, duk wanda ya yi wani aikin da ba a umarce shi da yi ba, to za a bar shi da aikin shi. Ali bin Hussein Zainul Abidin ya taɓa ganin wani bawan a wani Ali Zaid bin Abidin ya taɓa ganin wani na yin addu'a a kusa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gargaɗe shi kan yin hakan, yana mai cewa ya koya daga mahaifinsa, wanda shi kuma ya kawo daga kakansa mahaifin mahaifiyarsa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ku mayar da kabarina wurin ziyara, kuma kar ku mayar da gidajenku maƙabartu, kuma ku yi salati zuwa gare ni, zai same ni a kowane wuri kuke. Alhafiz Muhammad bin Abdulwahid al-Maqdisi ne ya rawaito shi. Haka kuma masu aza hannuwansu na dama a kan gabansu lokacin da suke salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yin hakan haramun ne, domin ya haramta a yi haka a lokacin gaida wani shugaba ko sarki, don wannan alamar ɗa'a da girmamawa ta keɓanta ne ga Allah ne kawai. Alhafiz Ibn Hajar ya yi bayani kamar yadda ya samo daga malami a cikin littafinsa mai suna Al-Fath. Wannan bayani a fili yake ga duk wanda ya natsu a kan shi, idan dai har yana da niyyar bin hanyar magabata, wato idan har yana da niyyar bin hanyar magabatan kirki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.